Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da
juyin mulkin da aka yi a Gabon a yau Laraba ɗin nan. Sannan kuma za mu tattauna akan rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 35. Waɗannan su ne muhimman abubuwa guda biyu da za mu tattauna a kansu a yanzu insha Allahu ta'ala. Faransa ta sake rasa wata ƙasar daga cikin ƙasashen da ta yi wa juyin mulki a Afirka bayan rasa Burkina Faso, Mali da Nijar da sauran ƙasashe guda shida. Yanzu jerin ƙasashen da ake yin wato ko a mulkin soji bayan mulkin farar hula daga cikin ƙasashen da Faransa ta yi wa mulkin mallaka a Afirka ta Yamma, ƙasashen sun cika ƙasashe bakwai. Da ƙasashe shida ne har da Nijar, yanzu sun cika ƙasashe bakwai. Wannan ƙasar ita ce ƙasar Gabon. Faransa ta yi wa Gabon mulkin mallaka tun daga 1885 har zuwa 1903, kaga kimanin shekaru 18 Faransa ta jima tana yi wa ƙasar ta Gabon wato mulkin mallaka kamar da yadda ta yi wa sauran ƙasashe mulkin mallaka. To saboda haka nukuɗa muhimmiya cikin wannan batu shine Faransa ta sake rasa wata ƙasa daga cikin ƙasashen da ke mulkin demokuraɗiyya daga cikin ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka. Nukuɗa muhimmiya ta biyu shine ko da a ce an sake yin zaɓe an dawo da mulkin demokuraɗiyya a cikin ƙasar bayan rushe wannan zaɓe da aka gabatar, bai zama dole ɗan lelen Faransa ya zama shine ya lashe zaɓe a cikin ƙasar ba, ko da kuwa Faransa ta bi hanyoyin da ta bi, domin waɗannan sojoji za su daidaita al'amura ta yanda wata badakala ta kutsen wata ƙasa a cikin zaɓen ƙasar zai yi matuƙar wahala. A safiyar yau Laraba 38 ga watan Agus shekara ta 2023, hafsoshin ƙasar Gabon suka sanar da cewa sun ƙwace iko da ƙasar. Hakan ya biyo bayan sanar da zaɓe da hukumar zaɓe ta ƙasar ta yi cewa shugaban ƙasar mai suna Ali Bongo Ondimba shine ya sake lashe zaɓen ƙasar a karo na uku. So uku yana musu mulki a cikin ƙasar kuma da sunan mulkin demokuraɗiyya. Bari mu kalli bidiyon su waɗannan sojoji da suka yi juyin mulki a ƙasar Gabon, daga baya sai mu ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
Et garant de la protection des institutions.
Yake cewa kafin a yanke shawarar dogaro da zaman lafiya ta hanyar kawo ƙarshen tsarin mulki, an soke babban zaɓen ranar 26 ga watan Agusta shekara ta 2023 da kuma yanke sakamakon zaɓen. An rufe dukkan iyakoki har sai an samu sanarwa. Haka zalika duk wata cibiyar gwamnati ta jamhuriyar ƙasar nan an rushe ta. Wannan shine sako na farko da sojojin juyin mulkin ƙasar Gabon suka fitar a safiyar yau Laraba. Kuma wannan shine karo na farko da muka yi magana akan juyin mulkin ƙasar Gabon. Shin abin zai zama rikici kamar yadda na Nijar yake zama rikici da kace na ce, ko ko abin zai tafi a haka cikin sauƙi? Domin duniya za ta sa ido ta ga shin Faransa za ta yi matsin lamba ga sojojin juyin mulkin ƙasar Gabon irin yadda ta yi wa na Nijar, kasancewar dama an yi juyin mulki a Mali, Burkina Faso, a ainihin Gini da sauransu irin su Murtaniya. Duka waɗannan ƙasashen ba ta yi musu matsin lamba irin wanda ta yi wa ƙasar Nijar ba. To ga ƙasar Gabon ta ɗauki turba irin ta magabatanta daga cikin ƙasashen yankin Sahel. Shin ita ma za a yi mata matsin lamba irin wanda aka yi wa Nijar? Duk da yake lamarin sun sha bamban. Juyin mulkin Nijar ya sha bamban da na Gabon. Shi wannan ta dalilin magudin zaɓe ne kamar da suka shelanta. Yayin da shi kuma juyin mulkin ƙasar Nijar ta dalilin taɓarɓarewar tsaro da tattalin arziki ne kamar da sojojin juyin mulkin ƙasar suka shelanta a lokacin da suka kifar da waccan gwamnati tare da kafa sabuwar gwamnatin soji a cikin ƙasar ta Nijar. To saboda haka abubuwan sun sha bamban, dole a iya duba abin a ce dole matakan da za a ɗauka kan kowanne ya sha bamban da kowanne, amma kuma dukansu duka faɗuwa ce ga ƙasar Faransa a cikin Afirka. To amma fa sai dai mu sani duka ƙasashen biyu suna zargin Faransa da yi wa ƙasashen su zagon ƙasa. Ita Nijar sun zargi ainihin Faransa da yi wa ƙasar zagon ƙasa ta fuskar tsaro da tattalin arziki ne. Shi yasa suka ce suna so su yi gyara kan waɗannan abubuwan. Yayin da su kuma Gabon suke ganin a tsarin mulkin ƙasar gaba ɗaya Faransa ta kawo abin da yake zai haifar da mulkin gurguzu da sunan demokuraɗiyya a cikin ƙasar. Domin shi wannan shugaban ƙasa na Gabon Ali Bongo ya shafe kimanin shekaru 14 yana mulki a cikin ƙasar. Shekara 14.
To kaga wanda ya mulkin shekara 14 ya tashi daga mulkin demokuraɗiyya ya zama mulki na ainihin wato ko gurguzu. To kuma ma mahaifinsa za mu ga cewa gadar wannan mulki, mahaifinsa ya mulki ƙasar Gabon tun daga 1967 har zuwa lokacin da ya mutu a shekara ta 2009. A taƙaice shekara 42 Umar Bongo, mahaifin Ali Bongo, yayi yana mulkar ƙasar Gabon, wai fa duk da sunan demokuraɗiyya. To yanzu kuma ga ɗansa ya mulki Gabon shekaru 14, amma duk da haka so yake ya ɗora. To wannan shine dalilin da yasa suka yi wannan juyin mulki. A ganin su wani mulki ne na danniya da fin ƙarfi da iyalan gidan wato shi Bongo suke yi wa al'ummar ƙasar Gabon, ba da zaɓin al'umma suke mulkar ƙasar ba. Hatta wannan zaɓe da aka gabatar sun zargi cibiyar zaɓe ta ƙasar da yin maguɗi, domin a cewar su Ali Bongo ya sami kashi 64.27 na ƙuri'un da aka kaɗa idan aka kwatanta da abin da shi na jam'iyyar hamayya ya samu, wato ko Albert Ondo Ossa, inda shi aka ce ya samu kaso 30.77. To fa wannan sakamako da cibiyar zaɓe ta ƙasar Gabon ta sanar shine dalilin da ya sa su sojoji suka yi juyin mulki a cewar su, domin ba a mutunta al'ummar ƙasar Gabon ba, kasancewar mazansu da matansu, yaransu da manyansu sun fito sun sha zafin rana sun zaɓi wanda suke ganin ya dace, amma ƙarshe aka bawa wanda ba shi suke ganin an zaɓa ba rinjaye da ƙuri'a da ta linkata wanda suka zaɓa, saboda shi ke kan kujerar mulki. To in uwa, Allah ya muku rahama, kamar da kuke gani wannan shine dalili a fili na yin wannan juyin mulki. Abin da sa muka ce sun zargi Faransa da yin katsalandan a cikin abin da ɗaurewa ƙarya gindi game da zaɓen ƙasar Gabon. Za mu ga cewa bayan yin wannan juyin mulki sun katse kafafen sadarwa a cikin ƙasar, ɗaya kenan.
Sun rufe iyakokin ƙasar na sama da ƙasa.
Na biyu, sun dakatar da gidan talabijin ɗin Faransa a Faransa 24, sai gidan rediyon Faransa RFI da kuma TV5 Monde. Duka waɗannan kafafen yaɗa labarai sun rufe su ne saboda suna zargin su da rashin yin gaskiya da adalci cikin abin da suke yaɗawa a cikin ƙasar. To abin lura a nan shine gidajen talabijin da rediyo na ƙasar Faransa su ne waɗanda wato gwamnatin soja ke ganin suke yada wa dukkan abin da yake rashin adalci ne a cikin zaɓe na ƙasar. Kaga kenan suna da zargi mai ƙarfi ga Faransa game da wannan batu, kamar da komai na iya fitowa na bayanai.
Idan wannan ya tabbata, za mu iya cewa abin da ƙasashen Turai suka ji tsoro akan Afirka tun a baya, musamman Faransa da ƙawayenta na Afirka ta kubuce musu, wanda dalilin haka yasa aka kawar da wasu daga cikin manyan shugabanni irin su Muhammad Gaddafi na Libya, Muhammad Sani Abacha na Najeriya da sauransu. An yi ne domin a ci gaba da yin mulkin danniya, wato kamar mulkin mallaka amma da sunan demokuraɗiyya a cikin ƙasashen wanda suke gudu yana ta shirin faruwa, shine ƙoƙarin haɗe kan ƙasashen Afirka, domin waɗannan ƙasashe da suka yi juyin mulkin sun zama guda bakwai. Da sannu da sannu za su ƙara faɗaɗa, za su iya yin yawa, kuma ƙarshe babu yadda za a iya yi da su. Yanzu ma dai gashi nan za a iya cewa kusan an rasa yadda za a yi da su, domin har yanzu ba a hana daƙile juyin mulki a ƙasashen Afirka ba, saboda al'ummar Afirka sun fara gajiya. Lokaci yayi da suke ganin ya kamata su kwaci 'yancin su daga mamayar ƙasar Faransa, domin ita ce matsalar Afirka. Dukkan ƙasashen Turai kowa in yazo zai mu'amala da ƙasashen Afirka yakan ba abin ta hanyoyin da ɗan ƙasa zai iya ji a ransa cewa an masa adalci, amma banda ita Faransa. Tsare-tsaren Faransa tsare-tsare ne ga duk inda ta shiga sai ta yi ƙoƙari ta mayar da mutanen wannan yankin sun koma kamar bayinta. Hatta abin da ya shafi tsarin shugabanci, ana zargin cewa duk yankunan da ake demokuraɗiyya a Afirka, ƙasashen da ke da alaƙa da Faransa, Faransa takan yi katsalandan wajen haddasa fitinar maguɗi a cikin ƙasar, wanda take so kamar abin yana nema ya zama kamar naɗi. Ko da an yi zaɓe, ƙarshe sai an yi murɗa-murɗa, an yi maguɗin da za a ba wanda ba shi ne wanda mutane suka zaɓa. Daga jamhuriyar Nijar kuma, ƙungiyoyi mabambanta na ta ƙara nuna goyon bayan su ga gwamnatin sojin Nijar, kamar yadda ƙungiyar CNT ta fito ta jaddada mubaya'ata ga wannan gwamnati wacce take ƙoƙarin ceto Nijar daga mamayar ƙasar Faransa.
Kowa ya lura 'yan kwanakin nan duk zancen da ake yi da cikin ƙasa da ƙasashen waje, ana zancen juyin mulkin da aka ma shugabanni wanda suka shuɗe. To sai magani cikin tahiyyar nan da ake, mutane da yawa ko ƙungiyoyi da yawa, musamman ta ECOWAS ko da ta UEMOA da kuma wannan ƙasa wadda ake ce ma Faransa, wadda a wani lokaci ta yi mulkin mallaka ta jamhuriyar Niger. To muna sanar da su ke lokaci ya zo wanda mun ɗauki incinmu ga hannunmu, kuma ba za mu yarda ba mu koma baya ba. Don haka na muke tunatar da sai da yawo da Faransa da UEMOA, ƙasa ta 'yan Nijar ce, kuma ƙasa ta 'yan ƙasa ce ita ce Nijar, kuma muna da inci ko wanda ta kamata a ce mun yi. Saboda don haka nan Muna suka da babban murya, mun yi fatali da wannan takunkumi da aka samu, saboda takunkumin da aka sa ba a sa shi ba cikin sharuɗan ita da suka sa aka girka wannan UEMOA koko da sai dawo. Sannan kuma muka ce muna tanar da su Nijar ƙasa guda ce, ba mu da bambancin ƙabila, ba mu da matsalar addini. Ko da yake wannan yaron, wannan maragaici shugaban Faransa ya yi to yake cewa a wai cikin 'yan ƙasarmu akwai wasu 'yan ƙalilu don suna iko ne. To muke sanar da shi ke mu kwatan ma tsinciya maɗar minki guda ne jamhuriyar Nijar. Sai NT ta yi na'am da sanarwa da kwamitin koli na ceton ƙasa na sojoji da suka yi, sannan kuma ta ce ta yi Allah wadai da 'yan karnan farauta Faransa da ita ma Faransa ɗin da suke so su kawo mahari, kuma suka zo suka aza mu takunkumi da na tattalin arziki kuma da na zirga-zirga. Sai NT ta ce ƙasanmu Nijar ce, ba mu da ƙasa wadda ta hita, kuma wanda ke so ya zo ya kawo mu ruɗani cikin ƙasa, ko ma wane ne za mu yaƙe shi, ko ma wane ne. Sannan kuma muna godiya da abokan da suka ba mu goyon baya, musamman ƙasashe na Burkina Faso da ƙasashe ko ta Mali da kuma Guinea Conakry. Sannan kuma muna kira da babban murya, wagga tahiya dole sai an jajirce, dole sai an samu wahala, paske muna neman incin kanmu ne. Kenan duk abin da zai zowa mu yi haƙuri da juna, mu yi ƙasanmu cikin ƙangin ta shiga, saboda waya shekara 60 ana gallaza mu, muke ganin lokaci ne ya zo muka tashi mu gama kanu, mu gama ƙarfi da ƙarfe don mu ceto ƙasarmu jamhuriyar Nijar. Sannan kuma muna kira da babban murya mata da yara da duk wanda suka ke da ruwa da tsaki, musamman 'yan société civile, 'yan horar hula, sannan kuma da uwayenmu malamai suna addu'a kullum da kullum, Allah ya kama mu, Allah ya kare mu.
Amin ya rabbal alamin. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba ƙasar mu Najeriya da Nijar da sauran ƙasashen musulmi a duk inda suke lafiya da zama lafiya, ya kare su daga farmakin makiya da mahasada waɗanda ke hasada ƙasashen musulmi, waɗanda dare da rana ke ƙoƙarin mayar da ƙasashen mu baya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.